Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu Harsanu Guya bake farin cikin kasancewa da mai sauraro a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malaminmu domin ya yi mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su malam akan 07061212378.
سال دماء من
Sai zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye.
ضاع ولم نلقى.
Kuma a halin yanzu babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ya zauna kan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwa masu ganinmu, jinmu, sauraronmu a wannan tasha mai albarka, Albarka Rediyo, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tsokacinmu yau za mu yi ne akan abokin shiri na kullum. Ba Malam Aminu kaɗai muke shirin da shi ba, duk da cewa yanzu yana neman ya fi ƙarfin Malam Sani Ma'azu, ko in ce Dr. Sani Ma'azu. Zan yi amfani da wannan damar in shelanta wa mutane, in kuma nemi su taya mu addu'a saboda canji da shi Dr. Muhammad Sani Ma'azu ya samu na ci gaba. Ba wai na barin Albarka Rediyo, a'a, dama da yawa daga cikin mutane ba su sani cewa bayan muryarsa da ake ji kullum a wannan kafa mai tarin albarka, a lokaci guda kuma shi lecturer ne. In na ce lecturer, malami ne na kwaleji a nan cikin garin Bauchi, a kwalejin koyar da aikin gona a kwanakin baya, inda daga baya ya sake ƙaura ya koma zuwa can Polytechnic da ke garin Damaturu a jihar Yobe, inda shi ma'aikaci ne mai horar da mutane a ɓangaren harkar noma a waccar kwalejin ma. To, da izinin Allah, cikin kwanaki biyun da suka gabata ya sami nasara ta kammala karatunsa na digirin digirgir. Saboda haka yanzu ya zamto Dr. Muhammad Sani Ma'azu. Kai dai abin da ya rage masa kaɗai shine a fannin aure, shi nan masa suke da shi, kuma mun hana shi zuwa digirin digirgir, ba mu amince ba. Yanzu sai a yi ta gwagwarmayar ci gaba da riƙe waɗanda ake tare da su. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sanya albarka a cikin wannan karatu nasa. Kuma irin wannan gwagwarmaya izina ce gare ku matasa. Ashe hannu ɗaya, ko in ce sana'a goma maganin mai gasa. Bayan harkar jarida wanda ba karantar ta yayi ba, sha'awa ce ta tura shi zuwa ciki, amma shi masani ne akan harkar noma da kiwo, domin ko bincikensa na digirin digirgir yayi ne akan kiwon zomo, dabarun da za a wato samar na bunƙasa kiwon zomo, a maimakon a ce ana bashi ciyawa a bar wasu akuya da saniya, shi yana ganin abin da ake zubarwa na tumbin dabbobi za a iya busar da shi, a wato sarrafa shi ya koma abincin zomo da wasu maka. Dama haka ake yin binciken nasa. Saboda haka masu kiwon zomaye da sauran masu kiwo, ga sabon dakta a cikin al'umma, Dr. Muhammad Sani Mu'azu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin karatunsa, da waɗanda suka kammala a wannan lokaci da baya, da wanda za su kammala nan gaba ma. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wato ya tsare shi gabansa da bayansa, ya zamto cewa wannan abun amfani ne ga al'ummarsa, amfani ne ga addininsa, amfani ne ga iyalansa, amfani ne ga shi a karan kansa.
Dama ilimi haka yake, ba a ƙosawa, min mahadi ila lahadi, tun daga zanin goyo har zuwa a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Muhammad Sani Mu'azu, again muna congratulating ɗin kan ne turanci ne wa turai ba ne ba. Ina gani wannan shine zan iya cewa tsokacin mu, saboda na san Malam Dr. Muhammad Sani Mu'azu mutumin mutane ne a cikin wannan gidan rediyo, yana daga cikin mutanen da suke da hulɗa da jama'a kuma wanda aka saba jin muryoyin. Saboda haka, duk da cewa ba mu imanin cewa wai in mutum ya taka matsayin digirin digirgir ne yanzu yake da ilimi ba, a'a, ilimi shi neman sa ake yi. Kamar yadda a addini dan an cewa malam dakta baya gwada cewa ya fi sauran shehunai ilimi. Istabdalu lafdal faqih bi ghairihi wa min al-ajib muhaddithin dakatira, wallahi law alima al-judud bi fi'lina latanaqaluha fil majalisi nadira. Dr. Muhammad Sani Mu'azu, Allah ya sa albarka.
Amin ya hayya qayyum. Allah ya saka da alkhairi.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحين.
Yanzu za mu shiga zango na biyu na wannan shiri, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Za ku iya ci gaba da aikowa da tambayoyin naku. Akramakallahu, tambaya ta farko tana cewa, malam, ya halatta a jinkirta yi wa jariri huɗuba a kunne idan mahaifinsa baya, wato baya nan, zuwa lokacin da zai dawo, tunda idan aka faɗa masa zai iya dawowa cikin kwanaki kaɗan, ko kuma mahaifiya za ta iya yi? Kuma me asalin abin da ake faɗa na huɗuba?
To ai Malam Aminu, asali ita wannan abar da ake cewa huɗuba ga jariri, a kira masa sallah a kunnensa na dama, a tada iƙama a kunnensa na haguna. Na'am, kusan malamai sun tafi akan raunin kiran iƙama ne ke so in ce. Iƙama kusan mafiya yawan malamai sun raunana hadisin, amma wasu daga cikin malamai kamar Ibn Qayyim, kamar wasu daga cikin malamai da ba shi ma, suna inganta hadisin kiran sallah, amma cikin su ma har akwai Malam Muhammad Nasiruddin Albani a farkon al'amarinsa. Amma ko shi daga baya ya gano cewa irin hadisan nan ne da ake cewa ta hanyoyin da suka zo da su duka hanyoyi ne waɗanda suke masu launi, a ɗayan ta hanyar Hamad bin Shu'aib, ɗayan ta hanyar Abdul Asim ibn Ubaidillah, dukansu kuma raunana ne masu tsananin launin da hadisin su ba zai taɓa tashi ba. Wa iya kulli kadhibin aw shadda aw qawiyan ba'afu fala yujbaru da. Saboda haka asalin aikin ma bai inganta ba. Saboda haka maganar cewa za a jinkirta ko ba za a jinkirta ba, a'a, da abin da ka tambaya duka gaba ɗaya, tun da dai wato an riga an tada gadon, saboda haka shimfiɗi ma dole ya tashi. Wallahu ta'ala alam. Tambayar da wani zai yi, to malam, me za a yi? A to ai tun da ba a ce a yi komai ba a gudu, shikenan sai ba za a yi komai ba. Abin da ya fi kamata shine mu riƙe abubuwan da aka ce ana so a yi wa jariri. Na farko, daga zarar an haifi jariri, abin da aka fi so ga wanda ya samu labarin cewa wani ya samu arzikin ƙarin jariri ko sabon jariri, sai ya masa addu'a da ce masa barakallahu laka ko barakallahu fihi. Wannan lafazin na barakallahu fihi shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗawa Ibrahim ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari. Amma abin da mutane suke faɗa na addu'ar cewa wato shahararriyar addu'ar dai da kowa ya santa, ita riwayar ta ɗaya daga Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, ɗaya kuma daga wani wanda na tsammanin ko Sa'id ibn Musayyib dai, dukan dai Hassan ibn Abi Hassan al-Basri, dukan su ruwayoyi ne waɗanda suke masu launi munqati'ai ne in ji malaman hadisi. Saboda haka ita ma shahararriyar wacce take cikin Hasan al-Hisn al-Muslim akwai Hisn al-Muslim, malamai suna raunana ta. Almuhim dai da yar dama dama ce ita ɗin, ko yar dama dama ce ita ɗin, amma dai abin da ya tabbata shine yake ɓoye a cikin hadisi, mutane ba su kai hankali zuwa gare shi ba, saboda kusa da tafan azkar sun fito da wannan a matsayin addu'ar da ake yi wa jariri a matsayin yi addu'ar da ake masa idan an haife shi. Amma barakallahu fihi, wannan addu'a ce jami'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma a sa masa suna idan ana so tun daga ranar farko ko ranar ta biyu. Abin da ya tabbata ba a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito cikin sahabbansa sai ya ce musu, jiya an yi mini haihuwa, na sa wa yaron suna Ibrahim, amma kuma daga nan har zuwa ranar 7 ga haihuwa, a duka kwanaki ne na sa wa yaro suna in kana so, amma ba a so mutum ya tsallake ranar 7 ga haihuwa, ranar suna kenan. Saboda a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu gulamin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaq. Cewa yaro daga zarar an haife shi kamar an ba da jinginarsa ne, abinda zai sa a karɓo shi daga jinginar nan kuwa ita ce a sa masa suna, a yi masa aƙiƙa, a yi masa yanka kenan, sai kuma a aske masa gashin kansa. Ƙari shine a ba da kimanin nauyin wannan gashi na azurfa a matsayin sadaka. Sai kuma babban abin da ake yi ranar suna, wanda shine yanka suna. Namiji a yanka masa a dabba biyu ko akuya biyu ko tunkiya biyu ko tunkiya da rago ko taure biyu, a dai yanka masa abu biyu in akwai hali. In kuma akwai hali, in babu hali sai a yanka masa ɗaya, mace kuma a yanka mata ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, ya halatta wani yayi nafila da nufin Allah ya biya wa wani bukatunsa?
To asali addu'a kowa shi ke wa kansa, amma ya halatta wani ya roƙi wani ya masa addu'a wanda kake kyautata masa zato. To amma kuma ba maganar cewa ka yi ma wani aikin alheri ka ce kuma shi ya yi addu'a. Sai dai in kai ne za ka yi aikin alherin wa kanka, sai ka kama kafa da wannan aikin alheri ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya amsa maka, wanda shi ake cewa kama kafa ko sanya tsani tsakaninka da Allah da wani aikin alheri ko a tawassuli yadda mutane suka fi sanin sa, shi wannan ya halatta. Amma a ce bari ne aikin alheri ma wani, shi kuma yana zai addu'ar, ma'ana shi da zai roƙi Allah ba zai iya wa kansa aikin alheri ba, sai dai a yi masa sannan yi roƙon, wannan ban san shi ba, kuma ba daidai ba ne ba, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta uku ita ce ta yi ɓari na wata 2 sai aka ce ta yi sallah, wai ciwo ne ya sa jinin, amma ita kan fa bata yi ba saboda ita almajira ce, ta san Allah baya son wani aiki sai mai tsarki.
To dan menene? Ai ɓari shi ma nau'i ne na haihuwa. Saboda haka bayan ɓari, ɓari yana saka wato mace ta yi idda. Idan yau da za a ce mijinta ya rabu da ita, ko kuma a ce mijinta ya rabu da ita misali, kaga wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, kwatsam sai bayan kwanaki sai ta yi ɓari. Shikenan, in dai har wannan yaron ya kai matakin da an dai akan abin da shafi idda ne, kama kowane irin abu inda ciki ya shiga kuma ya fita, shikenan ta riga ya ta kammala iddanta. Zancen cewa sai an fara yi masa halitta, wannan a wata matsala ne ba a wannan ba. Wannan abin kenan, Malam Aminu. Me tambayar ne ma?
Ta yi ɓari ne na watanni 2 sai aka ce mata za ta yi sallah.
Ta yi bari kuma za ta ci gaba da sallah, wannan ba daidai ba, gaskiya ba ne ba. Saboda ka duk abin da ya biyo bayan jinin haihuwa ko kuma bayan jinin da ya biyo bayan haihuwa ko kuma jinin da ya biyo bayan bari, dukansa jinin biki ne, hukuncin jinin biki ne. Mai biki kuma ba ta sallah, ba ta azumi har sai jinin ya ɗauke. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yana yawan wasuwasi a sallah, ko akwai wata addu'a da za a bashi wadda zai ringa yi?
Ai mai wasuwasi babu abin da ya masa ya ta neman abinan isti'aza, a neman tsari a gurin Allah subhanahu wata'ala daga sharrin shaiɗan mai sa shi wannan wasuwasi. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. In ka samu irin wannan ƙoƙarin zame kafa ko tsaburi daga shaiɗan, to sai ka nemi tsari a gurin Allah subhanahu wata'ala. Na biyu, idan irin wannan abin ya fara shigarka ko kuma zuciyarka ta fara raya maka ko ka fara tunanin irin wannan, yi maza maza ka bar wannan abun ka wato shiga wani abu daban, domin shi wasuwasi baya shiga sai zuciyar da babu komai, bata shigaltu da Da komai ba. Uwa uba kuma mutum ya ringa a neman ilimi, domin babu abin da ke sa wasu kaga wasu wasi ya aure su sun shiga cikin tashin hankali sai rashin ilimin sanin yaya ake mu'amalantar waswasi. Domin duk lokacin da waswasi ya zo maka, kawai kamata ya yi ka nemi abin da kake da shi, da abin da yake tabbas, sai ka gina a kansa kuma ka maƙalƙale. In kuma ya shafi wato waswasi ne akan wato Allah subhanahu wata'ala, shi ma ka san wannan sharrin shaiɗan ne, ka san kuma ga yanda aka ce ka rabu da shi, kuma wannan abin kada kuma ya sosa maka zuciya a matsayin ko ka bar musulunci ko ka fita daga musulunci, sai ka ƙara neman ilimi da neman isti'aza a gurin Allah subhanahu wata'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, menene matsayin shafa addu'a a jiki?
Idan mutum ya yi addu'a, ana so ya ɗaga hannu. Idan ya kammala addu'arsa, sai ya ajiye wannan hannun. Kamar yadda misali da zai miƙa hannunsa ya ɗauko wani abu, idan ya ɗauko ɗin a hannunsa ajiyewa zai yi. Maganar cewa sai ya shafa fuskarsa, a dogaro da wani hadisi ne wanda kuma hadisin bai inganta ba, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ce: "Idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akfikum wa la tas'aluhu bi zuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka." Wai in za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da tafukan hannunku, kada ku ajiye har sai kun shafi fuskar ku da shi, don Allah zai sanya albarka a cikin wannan shafar. Hadisin bai inganta ba, saboda haka tunda ba bai inganta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗa ba. Imam al-Baghawi har rawaitowa ake da gare shi cewa ba mutumin da zai yi addu'a ya shafa fuskarsa sai marar wayo. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida, menene matsayin kitson zare?
A kitson zare halal ne, ba haramun ba ne ba, saboda ai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa macen da za ta sadar da gashinta da wani gashi ne, amma zare ai ba gashi ba ne ba. In ta sadar da kanta da ulu ko ta sadar da kanta da wata roba ko zare ne ko ma wani abin da ba gashi ba ne ba, kamar yadda dai mutanen mu suke ɗaura ribon ne, kaga ai shi ma yana ƙara a tila musu gashin su haka ga kamar da gaske, amma wannan an san ba gashi ba ne ba, a cuci su Malam Aminu ne ko so wannan ba bai shiga cikin tsinuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Wannan zancen ba zance na ba ne ba, amma idan ta sadar da kanta da gashin ɗan adam ko da gashin dabba ko da wace irin wani irin, in dai gashi ne, to wannan abun akwai coki a ciki, kuma kamar bata gamsu da abin da Allah subhanahu wataala ya yi mata baiwa na iya rabanta a tsagin halitta ba, tana neman sai ta ƙara wa kanta kamar na Allah bai yi ba, shi yasa aka tsine mata. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai, mutum ne su da daddare bai farfado ba sai da alfijir ya keto, yaya matsayin azumin sa?
A shi kenan ma gafata mal. A azumi shi dukkan mutumin da ya suma, hukuncin wanda ya suma daidai yake da hukuncin mutumin da ya hauka. Hukuncin shari'a baya hawa kansa har sai ya farfaɗo. To shi azumi in dai na farilla ne, ba a ɗaukar niyyarsa da rana. In har sai da alfijir ya keto, kaga gari ya riga ya waye kenan, sai dai kawai zai kame bakinsa, amma zai rama azumin wannan ranar. Saboda inda azumin nafila ne, sai mu ce zai iya ɗaukar niyyarsa har lokacin da rana za ta yi zawali, don in dai bai ci komai ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumin farilla ya ce: "La siyama liman lam yujmi siyama min al-layl." Babu azumi ga mutumin da bai niyyar ɗauko azumin sa tun cikin dare ba. Kaga shi sai bayan alfijir ya keto, nan kuma dare ya riga ya wuce. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta takwas ita ce take da makwabciyarta da suna, wato da suna mutunci, amma sai take mata munafurci, duk inda ta je sai tana ɓata ta, amma a gabanta kuma tana nuna mata cewa suna tare. Ita kuma tunda ta fahimci halinta sai ta fita a harkanta. Yanzu kusan shekara 1.5 kenan ba ta mata magana. Dama kuma mijinta ya hana ta shiga harkarta saboda ba ta da kamun kai. To malam, yanzu yaya hakkinta na maƙwabtaka da take da shi a kanta?
To Allah dai ya sa labarin gaskiya ne, cewa da gaske ɗin tana zuwa ta yi maganar ta a gurin wasu wanda ba ita ba, ma'ana tana ƙoƙarin yi mata ɓatanci. Dan yin maganar wani a ga gurin wasu, in dai ba da niyyar, in dai ba ɓatanci ba ne ba, kamar ka yabi mutum ko ka ambaci wani abun alherinsa ko abin da zai ƙara masa daraja, wannan ba laifi ba ne ba. Abin da yake laifi shine ta je ta yi abin da yake ɓatanci, zubar mata da mutunci, ta sa baƙanta ta idanun mutane. To irin wannan hali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine masa, shine mutumin da zai zo gurin mutane da wata fuska kuma ya je gurin wasu da wata fuskan ta daban, ma'ana yana da double standard. Wannan tsinanne ne a cikin hadisi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko kenan. Na biyu, idan da gaske ne cewa ita ɗin ba ta da hali, to dama ai wanda yake ba shi da hali bai kamata a yi abokantaka da shi ba. Kada mutum ya yadda ya yi abokantaka sai mutumin da yake nagari. Atusahibi illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada ka yadda ka yi abokantaka sai mutumin da yake nagari, domin kamar da manzon Allah ya faɗa cewa shi aboki nagari kamar zama ne da mai sayar da turare. Aƙalla shi idan bai baka siya ba, kuma zai ɗan wato ko ya baka, za ka ɗan sheƙi ƙanshin ko da a bulus za ka amfana. Amma zama da abokin banza kuma kamar zama ne da wanda yake maƙeri. In hayaƙi bai dame ka ba, ƙarshe wato wutar za ta ƙona ka, wutar zuga zigi za ta ƙona ka. To wannan kenan. Amma idan ya zamto cewa kuma mutumin ne wanda yake ba na gari ba, duk da haka in dai sunansa musulmi akwai hakkin gaisuwa a kanka. In ka gamu da shi za ka yi masa sallama, assalamu alaikum. Ba za ka nemi haɗuwa da shi ko ka ƙirƙiri cewa in kuma haka kawai ya zama tsawon shekara ba ku gamu ba, shikenan. Wannan ba ka da wani laifi, ba wanda ke sai ka nemo shi. Kuma da mutumin abin da ba a so shine kawai ku gamu, wannan ya kau da fuska, wannan ya kau da fuska. Amma idan mutum ba ka yi da shi kawai, amma za ka yi masa sallama in kun gamu, ko in yi maka za ka amsa, shikenan ka sauke hakkin da ke kanka babba a kansa. Amma idan ya zamto cewa ba kuma a sallama, to wannan kuma mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a ƙaurace wa mutum musulmi sama da kwana 3 in ma sallama kenan. Su gamu, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai. Manzon Allah ce sai ya ce wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, mafi alherin su shine wanda zai fara yi wa dan uwan sallah. Wato a ce mutane suna tare amma kowa babu ruwansa da juna, wannan abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske, kuma zai iya bayuwa zuwa ga ayyukanka da kake yi mana alheri ba za su tashi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. Kamar yadda tabbata a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku suna wato a hawa da ayyukan bayi zuwa gurin Ubangiji a sau biyu a sati. Waɗanda kawai suke barin ayyukansu ba su hawa da su sama da shi sama shine waɗanda suke da gaba tsakanin su, suke rigima da junansu. Za a ce musu ku ƙyale su waɗannan har sai sun shirya, sa'an nan a ɗaga musu ayyukansu zuwa sama. Saboda kun ji ba ƙaramin wato ɓari kuke yi wa kanku ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta tara, malam a taya mu da addu'a kan ibtila'in da ya same su, wato iyayensa sun kai shekara 35 a gidan haya, da Allah ya hore musu suka yi gidansu, sun gama komai, kafin su tare sai gobara ta cinye gidan ƙurmus.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan haƙiƙa ba ƙaramar musiba ba ce ba. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya maida muku gurbin abin da kuka rasa. Haƙiƙa gidan haya musiba ce, jarrabawa ce. Bana taɓa mantawa lokacin muna 'yan makaranta mun je Birshin Fulani a wa'azi, sai wani malami, har yanzu ina sanar da sunan malamin, sai yake wa'azi yake cewa a cikin Izziya an ce yara daga zarar sun kai shekara 7 ana so a raba musu gurin kwanciya. Shine sai ce wallahi malam, wani ya tashi ya miƙe ke ce malam shi mai Izziyan ya faɗi wannan magana ne saboda dan bai zauna a gidan haya ba. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa abubuwa guda huɗu idan Allah maɗaukakin sarki ya baka, ya baka cikakkiyar rayuwa mai daɗi. Idan kuma an baka wani daga cikinsu, to an baka wani ɓangare na jin daɗin rayuwa. Daga cikinsu manzon Allah yake cewa Allah ya baka mata ta gari, Allah ya baka abun hawa marar gardama, Allah ya baka gida mai yalwa, Allah ya baka maƙwabci na gari. Gida ko ma kana da shi in dai akwai ƙunci a cikin malam, To har yanzu jin daɗi bai gama samuwa ba. Saboda haka waɗannan bayan Allah gashi kamar wato abubuwa za su daidaita masu, sai kuma ga su sun ƙara rikicewa. Mun tabbata idan suka yi addu'a suka mai da al'amarin su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki zai canja musu da abin da ya fi alheri. Waɗanda kuma suke kewaye da su suka san su, in suna da dama a irin wannan yanayin ya kamata a gwada 'yan uwantaka, kuma irin su ya kamata a ringa taimakawa. Mutumin da ya yi iyakar ƙoƙarinsa amma kuma sai jarrabawa ta afka masa, shi mai irin wannan yanayi ma yana daga cikin waɗanda manzon Allah ya ce su uku kan ya halatta su yi ma roƙo. Akwai wa rajulun asabatu ja'ifa, da mutumin da musiba ta afka masa. Wannan musiba ne ta kai a ce mutum ya shekara 35, mai yiwuwa ɗan albashi ne ma har ya yi ritaya, ya ɗan karɓi gratuity, sai kuma gobara ta afka masa, ga shekaru sun ja ga kuma yara sun taru. Saboda haka jama'a, mai irin wannan hali yana da kyau a samu kwamiti na unguwa su tashi su ma roƙa masa, su taya shi roƙon Allah subhanahu wa a hannun mutane waɗanda suke masu shi, don a warware masa matsalar, kar a bar shi ya ƙara galabaita ya tagayyara. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 10, muna tare da mai takaba ne amma ta yi 40 kullum sai ta fita, mun mata magana sai ta ce wai 40 ne takaba, tana tafiya kasuwa har gari tana bari ta tafi kasuwancinta.
To 40 ne takaba, sai dai in ba ta gabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ba, kowace Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, domin Allah ce abin arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10, kaga kwana 130 kenan fa cif cif. Saboda haka ba gaskiya ba ne ba cewa daga zaran an yi kwana 40 a takaba, hukunce-hukuncen da aka ce ba a so mai takaba ta yi, kamar fita, kamar kwalliya, cewa akan sassauta ya zamto cewa ba su da wato ƙarfi irin na farko, ba gaskiya ba ne ba. Da kwanan farko, da kwana na 40, da kwana na 50, da kwana na 100, da wata 1, da wata 2, har wata 4 da kwana 10, duka kwanakin matsayinsu ɗaya ne. Ba gaskiya ba ne ba cewa wai bayan kwana 40 za ta iya yin wasu abubuwa. Kai dai mu faɗa wa mutane cewa ita takaban nan wani zama ne da shari'a ta nemi a matar da mijinta ya mutu ta zauna a gidan mijinta, kada ta fita, kada ta yi kwalliya, ibada ce. Don an san irin ƙauna da soyayyar da mata ke yi wa mijinsu ba ɗan kaɗan ba ne ba. An san firgicewa ma za ta yi, sai aka ce kin ga zauna a ki yi zaman ibada maimakon ki ringa yin zaman ɓacin rai. Abin da ba a so a takaba ko shari'a ta sanya dole kada a yi fita. In aka ce fita, fita wajen gida, amma ba fita daga ɗaki ko fita daga ƙofa ba. Inda cikin farfajiyar gida ne za ki iya ci gaba da fitowa, ki shiga ɗakin, ki shiga ban ɗaki, ki shiga kicin, ki yi abinci, ki share ƙofar ki, duk shari'ar musulunci ba ta hana ki ba. Na biyu shine ban da kwalliya. Abin da ake nufi da kwalliya a nan gurin ba wai tsafta ba, ana nufin irin kwalliyar da mata su ma da karan kansu sun san wace irin kwalliya ce suke yi don su jawo hankalin maza. Ka san akwai kwalliyar da su ma sun sani wanda suna yi ne saboda su jawo hankalin maza. Gyara abinan gashin ki ke ba abin da ya shari'a ta hana ki. Sauran abubuwan kuma dama shirme ne, irin kamar a ce dole ta zanna da buta, dole ta riƙe carbi. Wata ma za a ce mata wai ta riƙe sharɓeɓɓiyar wuƙa. Ban sani ba, idan kika riƙe sharɓeɓɓiyar wuƙa, wa kike razanawa? Oho, ba ki dai faɗa ba, amma mala'ika mutuwa kina maganinsa ne, balle ma ya damu da wata wuƙar ki. Mutumin da ake wanda halittar da ke iya kifar da duniya, ke kuma dan kin riƙe wuƙa, me shi wanda tsabar gargajiyanci da shirme? Wannan ba gaskiya ba ne ba, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce, malam, da Allah ayi nasiha ga matan da suke tura 'ya'yansu mata sayar da abincin, wato abinci wa masu tonan kuza a wani gari.
To ai ba wai masu tonon kuza kaɗai ba, da masu tonon ƙasa, da masu tonon kuza, da masu tonon masu gini, ya dai musulma a ɗora mata talle, a sa ta fita zuwa wani guri ta je cikin maza waɗanda suke ƙarti Malam, majiya ƙarfi, kuma ta keɓanta da su a wani lungu ko a kango, kai ma ka san akwai hatsari. Bayan hatsarin wato abubuwa da yawa dai wanda dai talla in ka ga mutum ya shige shi, to sai dai wato rashin sanin ciwon kai ko kuma ƙuncin rayuwa ta yi tsanani. Wannan kuma dole mu roƙi Allah subhanahu wataala ya kawo abin ƙarshen ƙuncin rayuwa wa mutane. Amma fa ko da ƙuncin rayuwa ba dalili ba ne ba gare ki, gare ka, ka ki saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan kika ji abin tsoron Allah, nan ne Allah maɗaukakin sarki zai sama miki mafita. Idan kika bar Allah kika riƙi son zuciyarki, to abin da kike neman ganin ki shi, abin da ke yi wanda a ganin ki shine samun mafita, to kuma ba dole ya zamto miki mafita ba. Zai iya zamtowa sanadin ƙara dawwama da ke a cikin wannan talauci. Ƙa'ida ce, man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah shine wanda Allah subhanahu wata'ala zai ringa sama wa mafita, ya kuma ringa azurta shi ta yanda baya tsammani. Saboda haka talle da hatsarinsa wani abu ne wanda yake a fili ga kowa. Allah maɗaukakin sarki ya wadata mu, ya azurta mu, ya sa mu fi ƙarfin buƙatunmu, kuma ya raba mu da talauci, ko na abin da za a yi ɗawainiyar kai ko kuma talaucin zuciya. Ina nufin talaucin zuciya, wasu za ga gashi suna da shi ɗin, amma kuma wato talaucin zuciya da san a tara a nan, wato ƙuda a garin kwaɗayi ake mutuwa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 12 yana cewa, ni ɗan acaɓa ne, idan zan yi sallar jam'i bana shiga masallaci dan kada sace mun mashin. Me hukuncin sallata?
Ni ɗin ma da na yi acaɓa, ba wai kai ba. Saboda haka sana'a ce mai kyau acaɓa, muna nan da yawa da muka yi ta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa 'yan acaɓa a daraja. Sannan kuma dai masallaci idan aka zo ana shiga cikin ƙwaryar ginin masallaci ne aka fa sahu. Duk wanda ya yi sallah a wajen masallaci shi kaɗansa, la salata liman faridin khalfa safi, in ji manzon Allah. Babu sallah ga mutumin da ya yi sallah shi kaɗansa. A shawarar zan bayar, idan a irin wannan yanayin ya saka a mutum yana tsoron a saki masa mashin, su sauran kwamitin masallatai ya kamata su dinga samar da irin tsare-tsaren da zai taimaka wa mutane su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya sau da kafa a cikin sallolinsu. Na san kamar yadda suke samar da a tsafta wa masallaci, suke samar da ruwa wa masallaci, shimfiɗa masallaci, in Allah ya yarda tsaron ma ba zai a gagara ba, su fitar da wasu hanyoyin da za su iya magance wato hatsari ko kuma sharri ko wato jarrabawa da mutum ke iya faɗawa a hannun ɓata gari. To amma a nan gurin bari in faɗa wa mutane wani abin da na karanta a cikin littafin Fathul Bari na Ibn Rajab al-Hanbali, sharhin Bukhari. Ka san Fathul Bari akwai na Ibn Hajar, akwai na Ibn Rajab al-Hanbali. A ciki ya ambaci wata mas'ala cewa da za a ce mutum sai yana sallah sai ya ga wani zai sace masa takalmi, sai aka ce in ya riƙe shi ya kama shi, ya zamto cewa ya ƙwace takalminsa, in dai ba a yi kokawa da yawa, aikin ya wato an yi aiki da yawa ba, haka bai ɓata wa sallah ba. Wanda ke gwada cewa tun a da can akwai ɓarayin takalma, kuma dai gashi dan an ɗan yi ana sallah kuma ana lura da abun, kana lura da abunka, in dai ba har ya kai ka mai da hankalin gurin abun ba, ya kautar da kai daga abin da ke a gabanka na ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, lura kawai kake yi, wannan ba za a ce ka yi laifi ba. A kula, wannan ƙa'ida ce daƙiƙa, kada wani ya amfani da ita ya faɗaɗa, kada kuma wani ya hana wa mutane abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta musu ba, saboda aiki ɗan kaɗan baya ɓata sallah. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah malam, a yi nasiha wa mazan da idan suka saki mata, mata ta tafi da yara, sai su yi banza da yaran, ba za su na tallafa wa uwar yaran ba.
To, kun yi dai Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi wanda aka haifa wa miji, kai ne hakkin ciyarwa da shayarwa a gwargwadon iko yake kanka. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ƙa'ida ce ta Alƙur'ani, aya ce Allah ya faɗa cewa kowa ya ciyar gwargwadon abin da zai iya, mawadaci ya ciyar, A cikin yalwa, wanda ba shi da shi ya ciyar gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa na wadata. Wannan ayar da ma wasu ayoyi suna gwada yadda hakkin ciyarwa yana kan mazaje, ko matar tana gidanka ko ba ta gidanka, in dai ciyarwa ‘'ya'yanka ne. Ita ma idan kuka rabu, zamanta na idda, ciyar da ita yana kanka ne, kamar yadda Alƙur'ani ya hana ma a kore ta daga cikin gidan, sai dai in ta kawo wa wato baɗala ko fitina a cikin gida. Wannan kenan. Saboda haka wannan kuma na faruwa a cikin mutane. Yanzu abubuwan da ke faruwa a gidajenmu da zamantakewar mu, amunan su ya kai wato matuƙa, wanda ni a tawa fahimtar ina gani yana daga cikin ɓoyayyen abin da zai dinga shigar da maza wuta, inda suke cutar da iyalansu, suke takura su, wanda kuma wannan yana sa mata, saboda ga rauni wani lokaci kuma ga 'ya'ya, akwai tausayin 'ya'ya, yana saka su cikin ƙuncin da wasu suka nemi su fara shaye-shaye dan dai su samu wato damuwa ta rabu da jikinsu, wanda bincike na gwada akwai ɗimbin mashaya mata waɗanda suke cikin gidajensu saboda wato matsalolin rayuwa da depression da yake yawan kama mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum laifi ya bar abin da yake ciyarwa ya lalace a hannunsa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne wanda yake laifi babba, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka a kan abin da ya baka kiwo. Ya baka kiwon 'ya'yanka, kana tare da mahaifiyarsu ko ba ka tare da mahaifiyarsu, domin hakkinsu, hakkinka na uba yana kansu. Me ake cewa me ubantaka ɗin? Ubantaka ɗin fa shine ɗaukar nauyi. Idan wato kana da 'ya'ya baka ɗaukar nauyinsu, in ma kana cewa kai ubansu ne, kai ba ubansu ba ne ba. Na ubansu ne a shari'a, ba za a ce ba su da uba ba, amma kuma kai ma ba za ka yi tsammanin darjantawa da mutuntawa da hana su da sa su ba, wanda hakan yana daga cikin abubuwan da ke kawowa rugujewar tarbiyya a tsakanin al'umma, saboda iyaye ba sa ɗaukar nauyin da ya yake kansu, wanda ya saka ba sa iya yi wa yaran magana su ji. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 14, ya ake biyan azumin da ya shekara? Yana son ƙarin bayani.
In na fahimci maganar ko zancen ka ko tambayar ka, kana nufin cewa azumin da wani Ramadana ya maimaita a kansa. In dai mutum ba bisa sakaci ko ganganci ko wani abu na gangan ya saka bai samu damar yi ba, uzuri ne ya hana shi, wannan babu komai a kansa. Hatta ma in ganganci ne, sai dai kawai mu ce masa ya nemi gafara a gurin Allah subhanahu wataala ya biya. Amma maganar cewa in ya zo biya sai ya biya kuma ya ciyar da wannan, ba za mu ɗora wa mutane abin da Allah bai ɗora musu ba, wanda hakan baya cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An rawaci irin haka daga Abdullahi dan Umar, amma ko shi ra'ayi biyu aka rawaito daga gare shi, ɗaya da ciyarwa, ɗaya ba ciyarwa, kuma wanda ya zo da ciyarwa mai inganta ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 15, zuwan matan aure sallar tahajjud shine yafi ko kuma su yi sallar su a ɗakunan su?
Ai ƙarar abin yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yi sallah a ɗakin ta ya mata alheri da ta sallah a cikin masallacin manzon Allah ma, balle masallatai garin ku. Masallacin da aka ce in kika yi sallah ɗaya ko kai sallah ɗaya a ciki, kana da ladan kamar ka yi sallah 1000 a wani masallacin da ba wannan ba ne ba. Amma aka ce wa mace ki sallah a gida a ɗakin ki ya fi ki sallah a masallacin manzon Allah a sallah sallah. Ai wannan abu ne a fili cewa su sallah a gidajen su ya fi. Amma sai dai kuma duk da haka manzon Allah ke cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi wa buyutuhunna khairul lahunna, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallatai a ɗakin Allah. Amma ku mata a faɗa muku, in ji manzon Allah, mu gidajen ku sallah a gida ya fi muku alheri. Tunda muna ganin yanda wasu daga cikin masallata mata ɗin da suke zuwa sallah bayan da su zauna a gida da yafi, kuma sukan zo su zamto fitina wa mutane. Wani lokaci ka ga ana kwalliya, wani lokaci ka ga ma har ana mai da masallacin wato wani guri na haɗuwa, wanda kamar da wani mawaƙi ke cewa qul lil mulihati fil khimar al aswadi ماذا فعلت بناسك متعبد قد كان شمر للصلاة إزاره حتى وقفت له بباب المسجد ردي عليه صلاته وسلامه لا تفتنه برب دين محمد. Faɗawa mata wacce ta zo masallaci a cikin lulluɓi wanda yake a baƙi, Yanzu abin da kika haifar wa wanda ya zo don yin ibada kenan, kin ɓata masa sallarsa, kin ɓata masa azuminsa, wa iyaz billahi. To dai kun ji, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 16, mai hukuncin wadda yana barci aka bashi ruwa a rashin sani?
A'a, ban sani ba. Idan mutum yana barci, kamar da zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsa hukuncin wanda bai san abin da ake ba, hukuncinsa hukuncin mahaukaci, hukuncinsa hukuncin yaro. Saboda haka Allah baya kama shi, kamar da zuwa cikin hadisi manzon Allah cewa rufi alqalamu an thalathin, an ɗage alƙaluma akan mutane guda uku, daga ciki akan mahaukaci har sai ya warke, yaro har sai ya balaga, akwai ko mai barci har sai ya farka. To ba sani ba ko kun san abin da ake cewa gaga'a. Wani lokaci mutum zai iya farkawa daga barci yayi wani aiki bai ma san yayi aiki ba, duk a cikin barcin ne. To misali sai wani ya ce masa hango karɓi, sai ya ce ruwa, sai ce sha, sai ya sha, alhali shi bai san abin da yake yi ba. Da gaske ne ya san bai san abin da yake yi ba, kawai dai hakan ya faru ne. To wannan babu komai a kansa. Amma in har ya ɗan gaggane abin da yake, kawai ya yi ganganci ya kai a wannan hukuncin sa wanda ya sha ruwa da gangan, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku kuma zangon ƙarshe, inda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku malam kai tsaye. Za a same mu kan 08068240038. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Tare da Spider ne na Balawai.
Na'am,
Tambaya na nan, Spider na Balawai.
Me tambayar ka?
Mutum ne zai yi rantsuwa, sai ya ce wallahi, kuma wai zai yi wayo. Dan kuma abun da gaske ne ya aikata laifi, sai amma da aka tambaye shi sai ce aiki ba wallahi ya ce ba. Wallahi.
Me ce?
Ce na hukunci.
Me ya ce wai?
Me ce maimakon wallahi? To dai rantsuwa ban gane me ce ba, amma dai da wallahi da tallahi da billahi duka me duka rantsuwa ne. Muka ce na rantse kaza, ko ahlifu billahi, ko wallahi, ko tallahi, ko billahi. Ban san, ban ji lafazin da Spider ya ce ba, sai dai shi sunan Spider na Balawanti. To na Balawanti ba laifi ba ne ba, amma da Spider ɗin da an gyara. Spider kan ba shi ne gizo gizo ba.
Na'am.
To ba shi ne mutum ya sawa kansa wannan suna. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Me tambayar ka?
Yawa, tambaya na shine ma a yanzu ina cikin wani matsala ne malam a gidana.
Na'am.
Menene hukuncin matan da ba ta iya fara da mijinta, kuma duk inda aka kai ta ƙara din gyara ta kasa gyara, ni kuma Allah bai mun arziki da zai iya ƙara aure ba.
To
Amma ba farin ciki ko yaushe an mata masifa, an mata faɗa akan ta gyara, ta ki gyara.
To gafarta malam, ai ba dole ba ne ba ƙarin aure shi ke jawowa farin ciki a gidajen mu. Fatan abin da zai jawo mana farin ciki shine mu roƙi Allah subhanahu wataala farko tukunna Allah ya ba mu mata na garin, sannan na biyu ko mu ma mu ƙoƙarin ganin mun aure ta garin. Ka san akwai son zuciya da muke biyewa a lokacin da muke neman aure, kuma daga baya mu ringa wato da na sani. Ai ta gari ka san ta gari tun daga duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa, tun daga ɗabi'unta, abokananta, iyayenta, tarbiyyanta da wasu abubuwa. To amma muka kalli kyawu ko dukiya ko asali, idan to muka aura akan haka kuma muna fatan ta zamto ta garin, alhali mun san lokacin da take kwata kwararo ita ɗin ba ta gari ba ne ba, wannan kawai yaudaran kai ne. Na farko kenan. Na biyu, maganar da na fara ambatawa cewa ba dole ba ne bai zamto cewa ƙarin aure shine warwarar matsalarka da iyalinka, ba dole ba ne ba. Ai bai wuce kawai jin haushi ba, wato huce haushi ne. Shi kuma huce haushi zai iya ka huce na wani lokaci, kuma daga baya ka koma cikin wancan zulumin da damuwa. Idan ita matsala akan rabu da ita ne idan aka zauna aka tattauna aka warware. Idan ya gagara a sa wani a tsakiya bayan wa'azi kenan. In ya gagara kuma sai a sake bin wasu matakaiya. Sannan ga ita da wai ba ta farantawa a mijinta rai, to wannan kaga sunanta almar'atu as-sayyi'a, mummunar mace, mummunar mace. Kamar da aka ce a duniya mata wa khairu mata'iha imra'atun salihah, duniya guri ne da za a iya jin daɗi. Abin da in aka baka an baka jin daɗi, babu kamar a baka mata ta gari. Haka nan duniya ana shan wahala, babu abin da in aka baka an baka bala'i da balbalin masifa kamar a baka mata mai mummunan hali, kuma a ce baki iya faranta wa mijinki rai.
To ke ba ta gari bace ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mata ta gari hiya allati idza nazarta ilaiha asarratka, ita ce wacce idan ka kalle ta za ta faranta maka rai, sannan ga yi maka biyayya. Har manzon Allah ke cewa da za a umarci wani ya yi ma wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda nauyin hakkinsa da ke kanta. Sannan kuma baiwar Allah, a lokaci guda da kike wato hargitsa gidan mijinki, kike hargitsa lamarin mijinki, ke ma fa ba ka cikin kwanciyar hankali. Ka san wato tsiyar da shu'umcin wato mummunan hali kenan. Shi mai mummunan hali ko wanda yake cutar da mutane, a lokaci guda shi ɗin ma baya jin daɗin. Kin ga wato kin tashi a tutar babu, ga zunubi ga kuma ba kya jin daɗi. Kwamma kwamma ma shi aƙalla zai iya samun ladan cutar da shi da kike yi idan kin haƙura. Balle kuma ban sani ba ya za a ce mace ne, in dai mace ne wacce take cikin ɗabi'a ta ba 'yar shaye-shaye ba ko sheɗaniyar mace ba, a ce wai ba ta nema wa abin zamantakewar ta farin ciki. Sai dai kuma lokaci zai iya yiwuwa akwai laifin mijin, ko dokin mai baki ne ya fi gudu, domin dole mu dinga wato cizawa muna hurawa, muna sara muna duban bakin gatari. In ɓera da sata wani lokaci daddawar ma da wari. Cikin mazaje akwai azzalumai masu rikirkita gidansu, wani lokaci gasa mata magana, ka ci mata zarafi, ko ka ringa wulaƙanta iyayenta, ko kuma ka ringa yin wasu abubuwan da za ka saka ta cikin kunci, kana gani a wata saboda kai kake da dama a kanta. To nan kuma a lokaci kana mata wannan abun, kuma kana cewa kuma a zauna a lafiya. Saboda haka sai mu duba, duk wanda yake so a yi masa hidima to ya sauke hakkin da ke kansa, duk wanda yake so a bi shi ya sauke hakkin da ke kansa. Allah ji kan malami na wa Zarban Ghamidi yake cewa, kaga Ibrahim, yace masa mala, yace al-bakhilu la yukhdam, duk wanda yake marowaci to fa ba za a masa hidima ba. To wannan ka'ida tana mun yawo a kwakwalwata, ko a gidanka ne malam, in dai ba za ka bayar ba, ba za ka yi hidima ba, kuma ka ce kawai dan dai ita ta haddace Alƙur'ani ta maka biyayya sau da kafa, wa ya faɗa maka haka ake? Ba gaskiya bane ba. Dole ka kyautata, kai ma kana so a kyautata maka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Me tambayar ka? Na'am, me tambayar ka?
Na tambayoyi na guda uku. Na farko shi wanda kane ne ruwa ne sun tashi tare suna kowane neman su tare.
Wanda suka yi mene?
Sun ce wa da kane ne sun tashi tare, sun haɗa kansu suna neman komai nasu tare, suna neman dukiyansu tare, sai suna siyan dabbobi haka suna ajiyewa.
Na'am.
Sai ya kai ga dabbobin sun kai cire zakka, shin za su cire zakkan tare da ko kuma za su raba dabbobin ne kuma su cire zakkan?
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a raba tsakanin dabbobin da suke haɗe, hakan nan kuma ba a haɗa kuma tsakanin dabbobin da suke rabe. Idan dabba misali wato guri ɗaya suke kiwo, sannan mamallakan su ma mutane ɗaya ne, ba za a iya bambanta cewa wannan akwai ta wani ne, wancan na wani bane, duka mallakar su ɗaya ne, mamallakan sama da mutum ɗaya ne. In gaba ɗaya haka ake cikin mallakar gaba ɗaya har ya kai adadin zakka, ba za a ce kuma an zo zakka sai a ce ai to naka 50 na 50 ba, tunda suna haɗe hakan nan za a cire musu zakka kamar wani mutum ɗaya ne. Hakan nan kuma ba a raba a tsakanin, ba a haɗa tsakanin waɗanda suke a rabe. Don misali kowa an san nasa, kawai dai suna zama a cikin garke guda ne, ba za a ce to tun an zo a kalli garke ba. Wancan bambancin shine mallakar ma duka tare ake, ba a bambance wani da wani. Wallahu a'lam.
Wannan ko da a ce suna raba riban daban-daban ne in aka samu riba?
Eh to amma ai sun kasa raba asalin uwar dukiyar. In ka ga an ce sai dai kowa ya lissafin kansa, sai an raba uwar dukiyar. Uwar dukiyar tana haɗe ne. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na me tambayar ki?
Tambaya na anan shi ne malam, mata ne tana da mijinta ya buge ta, da ya buge ta, da ya kai ga har ta riƙe wandon sa haka, sai ya gwabce. Da ya buge ta sai ya ce mata ya je ta je ya sake ta. To da aka je wajen manya haka, sai ta ce, sai shi ya ce ɗin, wai zafin da ta riƙe shi ne ya sa da ta.
Malam Aminu.
Ba shi ba yayi da niyyar saki ba ne ko wani abu. Shi ne muke so mu san hukuncin saki.
To za ki ji insha Allah.
Na'am. A dai ringa ɗaga murya to wannan kan sai ka faɗa mana.
Na'am. Mata ce take da mijinta, tana da ciki, sai ya dake ta, yana dukanta sai ta kama kafar wandonsa. Da ta kama sai ya mangaje ta, ya ce ya sake ta ta tafi gida. Bayan ta je gida aka je gurin manya suka kira shi, sai ya ce shi ba wai yana nufin saki ba ne, zafi da takaicin da ji na riƙe masa kafar wando da ta yi ne shi yasa ya ce ya sake ta. To shi ne take so ta ji a matsayin wannan sakin da ya yi.
Farko dai tukuna sakarci ne irin na wasu mazajen da ba san me wa suke zaune da ita ba. Ita mace a halitta ce mai rauni, kuma mace wato a halitta ce wata iri, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa in kana so ka zauna da su dole ka zauna da su da wato irin botsarewarsu. Idan yanzu mace ta ɗan kama kwalar rigarka kawai sai ka noshi, Malam Aminu, ai ba zai ba daidai ba ne ba. In ta kama kwalar rigarka kai sai ka fara mata kwalliya a fuska, me ne a ciki? Idan ta ce a to kuma ka mai da ni mahaukaci ne, ai bawan Allah da ta kama wato kafar wandonka, wato ka yi fushi ne kuma ba ta so ka gudu. To duk wannan alama ne na rauni. Ka taɓa ganin mutumin da ake so a cuta kuma aka kama kafar wandonsa, da a ce ta ɗauko wani ƙarfe ne za ta doke ka, ko ta ɗauko wuƙa, amma kafar wandon ka ba me ta riƙe, ta riƙe sai ka tsaya. Wannan shine cikar namiji. Bawan Allah, ko kana so a zo a same kana doke doke da ita ne a gida, sai a ce maka barka da ƙoƙari, ai mun ga kai ka kada ita. Wannan sakarci ne. To in dai manzon Allah zai ce in istamta'ta biha istamta'ta wa biha awaci, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in dai zaka zauna da su din matan ne, mata zaka zauna, ko alarami ya ce, ko mahaddaci ya ce, ko mawace ce, ko mai wa'azi da cikin mata, duk masu wa'azin duka ka tambayi mazajen su, haka nan wani lokaci suke motsarewa, kuma haka ake yin haƙuri da su, shine cikin namiji. To wannan kenan. Sannan ya za ka zo ka ce mana na sake ki, sannan daga baya ka zo ka ce wai abin da kake nufi shine ka sake ta, ka sake ta, kai kake riƙe ta, ai take riƙe da kai. So abin da ake cewa sakin kinaya, wanda wato ka saki ne kamar a rufe da zai iya ɗaukan nan ya ɗauki can, harshen damo yake da shi, sai in ba wani abin da zai tabbatar cewa na fili ne, wannan naka na fili ne. Idan misali sai ce to eh kai ka riƙe ni, ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni, sai ce na sake ki. To wannan zaka iya dama ka fake cewa ai kai ka riƙe ta, amma nan ita riƙe ka. Zaka malam ka saki matarka kuma ka zo kana kama kame, sai a kiyaye gaba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mai tambayar ka gurguje.
To tambaya na mutum ne malam, wasa da wukan nan, to yana wasa sai ya yanka kansa ya zo ya mutu. To zai matsayin
Zaka ji amsar.
Sallah ta ko kuma.
Zaka ji amsar insha Allah.
Wanda yake wasa da wuƙa ya yanka kansa ya kashe kansa, sunansa wanda ya kashe kansa, ai ganganci ne. Wanda ana wasa da wuƙa ne, ba a wasa da wuƙa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a nuna ma wani makami, to ina kuma ka kai ka nuna wa kanka? Ai kai ba kashe wani ba, kashe kanka ma haramun ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Cewa ka kashe kanka da kanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka cewa wanda ya riƙi wuƙa ya burmawa a cikinsa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya zai ta abunan ya burmawa kansa wuta wuƙa har zuwa jahannama, kamar mutumin da ya hau wato wani dutse ya gangaro, zai ta gangarawa har zuwa mai wutar jahannama. Ma'anar shine duk wanda ya yi amfani da wani makami ya kashe kansa, kashe kansa yayi, kamar yadda da in ya kashe wani ya kashe kai, haka nan yanzu kuma ya kashe kansa, gashi laifin ya kashe kansa, sa'an nan kuma ga laifin ya yi kisa, haka za a kama shi. Sai mu kiyaye wasa da wuƙa, wasa da wani abu da ke mai hatsari, kamar mutum ya ringa yin wasan hawan ƙaho irin yadda ake samu wata suke a haka, mutum wani saniya ta kashe shi, duk wannan kashe kai ne da gangan, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Bata na wannan rana. Ku tare mu a wani mako domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aikowa da tambayanku akan 07061212378.
وموعظة فبالجهالة قد خابت.
Abdulaziz Garba shi ne sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina.
Ba ƙarami ne.
Akramakallah. Amina Sani Guya da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أن يعود أمامنا
Akramakallah.